Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da ci gaba da yaƙin Rasha da Ukraine a cikin, ko mu ce a ƙarshen wannan shekara ta 2024, a daidai lokacin da kwanakin wato ƙarewar mulkin Biden ke karatowa tare da fara kwanakin mulkin Donald Trump na ƙasar Amurka. Wanda a shirye-shiryen da muka gabatar mun faɗi dalilan da suka sa hare-hare suka yawaita, ko mu ce fituntunu suka yawaita a cikin wannan yaƙi, musamman daga ɓangaren Ukraine, saboda Amurka na so ta tarawa Trump aiki, ta gajiyar da shi ta yadda in ya zo ya rikirkice ya rasa yadda zai kawo ƙarshen wannan yaƙi. Hakan ce ta sa suke ƙara shigar da sabbin makamai da su da ƙawayensu a cikin wannan yaƙi. Misali, Amurka a ranar Lahadin da ta gabata, satin nan, a farkon wannan satin, wato Amurka ta ba wa Ukraine izinin amfani da makamai waɗanda suke cin dogon zango kamar yadda muka yi magana a kai. To fa kuma ma dai a ƙasar Birtaniya ta ba da wasu bababamai a wasu makamai masu cin dogon zango da ake kira suna Storm Shadows. Kamar yadda muka ji, Ukraine ɗin tuni ta fara amfani da waɗancan makamai masu cin dogon zango, inda ta harba su akan Rasha. Rasha ɗin ta yi ikirarin kakkaɓo waɗannan makamai ba tare da sun yi mata ɓarna ba. To fa ga ƙasar Burtaniya ita ma ta bi baya, inda a jiya nan Ukraine suka harba makamai, jiya Laraba, na'am, suka harba makamai masu linzami masu cin dogon zango waɗanda ake kira da suna Storm Shadows, wanda mallakin ƙasar Birtaniya ne. Makamai ne da asali da Faransa da Birtaniya su ne suka ƙirƙiro waɗannan makamai. Makami ne mai linzami mai hatsarin gaske wanda aka ce yana da nauyi aƙalla wato ya ɗara nauyin ƙaramar mota. Duk wata ƙaramar mota mai nauyi, to nauyinsa ya ɗara ta. Haka zalika yana iya tafiyar kilomita 155 daga inda aka harba zuwa inda zai je. To a jiya Laraba Ukraine ta harba waɗannan wato makamai masu linzami da kira suna Storm Shadows akan Rasha. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce suka tsokano. A yau ɗin da safe kuma ga wani sabon rahoto ya zo cewa Rasha ɗin ta harba intercontinental missiles akan Ukraine. Kaga kenan yaƙin ya ƙara ɗaukar zafi, fitintunan sun ƙara girmama. Fitinar tana iya tashi daga wato yaƙin makamai masu linzami ta koma yaƙin makamin nukiliya, wanda wannan shine farawar yaƙin duniya na uku kamar yadda muke jin tsoro muka sha yi muku tsokaci a kai. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ƙasar Rasha na ci gaba da cin tazara a cikin biranen Ukraine a kowace rana. Hakan ce ta sa ƙasar Amurka take so ta tsiye Rasha, ta dakatar da ita daga cin tazara daga ainihin wato biranen da take cin tazara a cikin biranen Ukraine. Biden, shugaban ƙasar Amurka, ya ɗauki zafi sosai, inda a ƙarshe ya ba da izini har guda biyu ga Ukraine. Na ɗaya, amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango akan Rasha, wanda wannan zai taimaka wa Ukraine wajen daƙile Rasha daga ainihin wato ci gaba da cin tazara. Saboda haka zai raba mata hankali wajen ci gaba da kare kanta tare da yunƙurin yin mamaya. Ta iya idan hare-haren Ukraine ta hanyar amfani da makamai masu dogon zango suka yawaita, waɗanda nau'ikan su wasu nau'ika ne na ƙasar Amurka, ba irin nau'ikan na ita kanta Rasha ba. Sababbi ne da aka shigo da su fagen daga, duk da yake Rasha ɗin ta fi su dukkan sababbin makamai, dukkan wani shiri nasu nata ya ɗara nasu ta fuskar ƙarfin tanadin makamai sababbi na zamani. Musamman tana karɓo shirye-shiryen makamai sababbi waɗanda ake ƙerawa wasu daga Koriya ta Arewa, yayin da take samun wasu makaman daga ƙasar Iran, kamar yadda rahotanni suke nuna. Wannan abin da ya fito fili kenan. Haka zalika ƙasar China da ma wasu ƙasashe da sukan iya taimaka Rasha da sababbin makamai waɗanda watakila babu irinsu a duniya sai a wannan ƙasar, waɗanda suka fara samar da su, da waɗanda kuma sun bazu a duniya amma kuma ana ƙarawa Rasha ƙarfin tanadi da su. To ba shakka idan har-haren Ukraine suka yawa na makamai masu cin dogon zango, ta iya yiwuwa hakan ya rage ƙarfin mamayar da Rasha take wa Ukraine. Wannan shine abin da Amurka take hange ta ba wa Ukraine izinin amfani da waɗannan makamai masu cin dogon zango a zahiri. Amma a baɗini manufar Biden shine ƙoƙarin tarawa Trump ɗanyen aiki ta yadda zai kasa daƙile wannan yaƙi idan ya zo. To fa ƙasar Amurka bata wadatu da wannan ba kaɗai, sai da ta ƙara ba wa Ukraine tallafin wasu irin nakiyoyi da ake kiransu da suna anti-personnel. Nau'i ne na bama-bamai waɗanda aikinsu shine tarwatsa mutane. An kira su da anti-personnel saboda suna kishiyantar mutane ne, sojoji masu shirin yaƙi waɗanda suke sanye da kayayyaki masu sulke. To waɗannan bama-baman suna iya lalata su kamar yadda Manyan su ake kira suna anti-armored, waɗanda suke kishiyantar motoci da tankokin yaƙi waɗanda ke kutse a inda suka nufata. Saboda haka Amurka ta ba wa Ukraine waɗannan makaman ba don wata manufa ba a zahiri, sai don daƙile Rasha daga ci gaba da cin tazara a cikin biranen Ukraine, wanda ana ganin yanzu ta ci sama da 20% na biranen Ukraine. Tana ta ƙwace iko da su, suna dawo ƙarƙashin ta, wanda ƙoƙarin Rasha shine ƙwace Ukraine gaba ɗaya, kifar da wato dukkan wani iko na wannan gwamnati tare da mayar da Ukraine ta koma ƙarƙashin ikonta da ƙarfin tuwo. To hakan ce ta sa ita ma Rasha Ukraine ta je ta mamaye Kursk, kuma suke ci gaba da kai hari a wasu gurare masu hatsari na Rasha tun kafin ma su fara amfani da makamai masu cin dogon zango. A cewar Ukraine, Rasha ta janye daga mamayar ta, su ma su janye daga tasu mamayar. Tunda har Ukraine sun fara amfani da makamai masu cin dogon zango, to fa akwai barazana sosai. Sanin girman wannan barazanar ne yasa Rasha ta yi barazanar za ta yi amfani da makaman nukiliya. Duk da yake shi ma ana ganin cewa ko da ta yi amfani da makaman nukiliya, to fa Ukraine tana da makamai masu cin dogon zango, yanzu an ba ta dama ta yi amfani da su, tana iya kai farmaki a wasu cibiyoyi na makamai masu makaman nukiliya, wato cibiyoyin makaman nukiliya na Rasha. Tana iya kai farmaki ta lalata shirin Rasha na kai har waɗannan makamai. Sai dai abin tambayar shine, Rasha za ta yi sanyi ta kasa tsare makaman nukiliyar ta? Wannan shine abin da ake tattaunawa a kai a yanzu. Shine shin wannan zai iya juyewa ya koma yaƙin duniya na uku? Shin Rasha za ta bar Ukraine ta yi amfani da makamanta masu cin dogon zango har ta lalata mata makaman nukiliyar ta? Abu ne da a sunnar yaƙi ba zai yi ba Rasha ta sallama wannan, dole za ta ba wa sashen da yake da makaman nukiliya tsaro sosai, kuma za ta ƙara tsananin tsaro ta sararin samaniya. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Amurka take ta shigo da wannan salon domin daƙile ci gaba da mamayar Rasha game da tsokalo faɗan ya ƙara kwaɓewa, ta yadda idan Trump ya zo zai rasa yadda zai yi da ainihin wato ko waɗannan da wannan yaƙi. Kamar da muka gaya muku a shimfiɗa, a Ukraine ta harba Storm Shadow missile. Wannan Storm Shadow missiles a makami ne da ƙasar Birtaniya da Faransa suka samar da shi. An ce an fara ƙirƙirar wannan makami tun daga 1994 zuwa shekara ta 2001. Tun daga wannan lokaci waɗannan makamai suka samu a wannan duniya, kuma aka fara amfani da su a cikin yaƙi. An yi amfani da wannan makami na Storm Shadow a yaƙuƙuwa daban-daban kamar yaƙin Iraki da yaƙin Yemen wanda yake yaƙin basasa ne, da kuma yaƙin Libya shi ma yaƙin basasa ne, sai kuma yanzu a yaƙin Rasha da Ukraine. In kuka duba duka an fi shigar da yaƙin wato waɗannan makamai a cikin ƙasashen musulmai, wanda aka zai nuna maka da yawa waɗannan ƙasashe suna samar da waɗannan makamai ne don barazana ga ƙasashen musulunci. Shi yasa ake jin daɗi ake kuma jinjina Iran da take yin tanadi mai ƙarfi. Yanzu Iran ita kaɗai muke da ita daga cikin ƙasashen da suka yi fice wajen mallakar makamai. Na'am, Saudiya ita ma ta mallaki miyagun makamai, tana da tsaro, tana ci gaba da tanadi. To amma dai ba kamar ƙasar Iran ba. Ƙasashen musulunci yanzu babu ƙasar da ta kai Iran ƙarfin tanadi, wanda ana wa ƙasashen musulunci barazana ne dama da ƙarfin makami, da ƙarfin makami. Allah sa sauran ƙasashen su ma su farka su yi tanadin da Allah ɗora su akai, cewa kuma su tanadi gwargwadon abin da kuke da iko. Storm Shadow yana ɗaya daga cikin mafi tsadar makamai masu linzami da aka samar a wannan duniyar, domin duk ɗaya an ce kimarsa ya kai kimanin dalar Amurka miliyan 2,500. Kaga hankali ba zai ɗauka ba ka riƙa jin kuɗi na hauka, kuɗi na hauka ana sayan makamai da su. Daga nan za a gane dalilin da suka sa duniya ta faɗa cikin yunwa yanzu. Ƙasashen Turawan yamma sun shigar da duniya cikin yaƙi, ana ɗaukar kuɗaɗe na hauka ana zuba a yaƙi, abin da ba zai amfani ba sai dai rusa birane. Wannan kuma sakamakon rashin ilimin addini, rashin ɗaukar addini da muhimmanci ne. Duk al'ummar da ya zamanto ta ɗauko rayuwar maguzanci ta yafa haka, to za ta riƙa ƙarar da arzikinta ne cikin abin da zub da jinin junanta ne da rusa birane da lalata al'umma. Wannan shine asalin jahiliya. Allah Ubangiji ya kyauta. Waɗannan Storm Shadows ɗin su ne makaman da wato Ukraine ta harba Rasha a jiya Laraba. Sai dai ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da kakkaɓo waɗannan makamai da ta ci guda biyu ne, kuma ta ci nasarar harbo su. Ma'ana ba a yi nasara a kanta ba. Ba a yi nasara a kanta ba. Duk da yake wasu rahotanni na cewa ainihin wato Ukraine ɗin ta ainihin sanar da cewa harin ta yi nasara, sun yi ɓanna kaza da ɓanna kaza, amma masdarin da na ga wannan source ɗin da wannan labari ya zo, su da kansu sun ce a yi takatsantsan da shi domin ya fito ne daga Ukraine. Ma'ana Ukraine ta saba yin ƙarya cikin rahotannin. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, gabanin mu ci gaba, mun fahimci cewa Ukraine tana samun ziga da kuma tallafi mai ƙarfi daga Turawan yamma kai tsaye a buɗe ba tare da jin tsoron kowa ba. Amurka ta sanya ya zama doka a tallafa a Ukraine a cikin dokokinta. Ƙungiyar tsaro ta NATO doka ne a cikin wannan ƙungiya su tallafa wa Ukraine. Duk wata ƙasa da ke cikin wannan ƙungiyar za a iya amfani da kuɗaɗenta wajen yaƙar Rasha.
Suna yin wannan ne a buɗe, babu wani tsoro, suna sanar da wannan a hukumance kuma a saki a kafafen yaɗa labarai kowa ya ji. Yanzu gashi sun taimaka, sun ba Rasha izinin ta a Ukraine ta amfani da makamai masu cin dogon zango, ta amfani da nakiyoyi waɗanda suka bata. Amma abin mamaki ba, duk wanda ya tallafa Rasha sai ga suna neman su alakanta shi da ta'addanci. Mun ga yadda suka riƙa sukar Koriya ta Arewa akan tallafa Rasha da ta suke neman alakanta hakan da ta'addanci. Abin kunya, duka duka yana zaton ko jiya ko shekaran jiya, Benjamin Netanyahu, Firaminista na Isra'ila, ya fito yana gargaɗin cewa bayanansu, ko shi ko wani dai cikin jami'an Isra'ila, ina kokonto ne shine maganarsa ce ko ta wani daga cikin jami'an Isra'ila, ya fito yake ikirarin cewa ainihin wato suna samun bama-bamai waɗanda ko rokokin da Hezbollah suke harbawa ko makaman da suke amfani da su da waɗanda suke samu a Gaza, suna ƙara bibiyar su, suna bincike a kansu, sun gano cewa ana ƙera su ne daga Syria. Don haka sun gargaɗa duk ƙasar da suka samu tana tallafawa Hezbollah ko suna tallafawa ainihin Falasɗinawa Hamas, to fa kamar suna yaƙi ne da Isra'ila kai tsaye, akwai wa za su kai mata. Yanzu haka magana da ake, suna shirye-shiryen kaiwa Iraki hari saboda ƙarfin zargin cewa gwamnatin Iraƙin tana tallafa waɗannan bayan wato 'yan gwagwarmaya na Iraki da suke harbawa Isra'ila makamai. Waɗannan su ne Turawan Yamma, wannan ita ce Isra'ila wacce suke taimaka mata dare da rana. Ba sa son kowa sai kansu, ba su yadda wani a duniya ya zama mutumin kirki ba, su mai da kansu kamar alloli sai su. Wannan yare na jifan wanda ya saba masa da ta'addanci da wanda yake taimakon wanda ya saba masa da ta'addanci shine yake aiki a ko'ina a duniya. Tun suna amfani da yaren akan ƙasashen musulunci, suna jingina su da ta'addanci, gashi har a tsakanin su ma. Ku duba yadda suke jifan Rasha da ta'addanci da masu tallafa mata. To wannan kaɗan ne daga cikin abin mamakin waɗanda ake cewa su suke jagorantar duniya a yau, su ne Turawan Yamma. Kuma wannan ba zai taɓa ɗaga darajar wani ba a duniya, domin duk wanda ya gina shugabancinsa ko ikon da ya samu ko damar da ya samu akan yaban kansa tare da ɓata wani, gami da gina siyasarsa akan cewa shi kaɗai ne akan daidai, hakan na nufin zai faɗo ƙasa, domin yana nuna duniya cewa ba shi da adalci. Kuma rashin adalci shi ke rusa dukkan wani isasshe a duniya. Wala Allah wani yana ɗaya daga cikin dalilan da suke ba Rasha nasarori a cikin yaƙarsu da take yi da sunan yaƙi da Ukraine, wanda dama an shirya Ukraine ɗin ne domin ta ainihin yaƙe ta. Wannan yana ba Rasha nasarori na samun ƙarfin gwiwa da ƙasashen duniya sama da yadda ita Ukraine ɗin ake supporting ɗinta. Ba don komai ba sai don san kai da ya fito a cikin abin ƙarara da danniya da ƙoƙarin fin ƙarfi da ƙoƙarin dole Amurka sai ta danne Rasha daga tasowa. Bayan kuma Rasha ɗin a yanzu ana ganin tana da ƙarfin tanadin da ma ya ɗara na Amurka ɗin. Kawai tasiri ta fita a duniya. Duk rikicin da ake yi akan wannan ƙungiyar BRICS da wani abubuwa akan ƙasashen Afirka da akan fifikon ƙarfin tasiri ne wa zai zama super power. Wannan da abu ne da mun yi bayanin sa a baya ko mutane sun riga sun san da hakan. Bari mu dawo ɓangaren Rasha. Kafafen yaɗa labaran Ukraine sun sanar da sun nakalto daga sojojin Ukraine, sun sanar da cewa a yau ɗin nan da safe Rasha ta yi zazzafan martani akan Ukraine ɗin ta hanyar harba intercontinental missiles. Wasu makamai ne masu cin dogon zango na Rasha masu hatsari waɗanda ake ganin Rasha ta shigo da su cikin yaƙin har ta yaƙi Ukraine da su kamar ta aikata ta'addanci ne, kamar ta yi wani abu na zalunci ne, saboda wato yanayin girman makaman da kuma raunin ita Ukraine. To an ce Rasha ta fito da su, ta yi amfani da su a yau ɗin nan. Idan ya inganta cewa Rasha ɗin ta yi amfani da waɗannan makaman, wa ya ja? Wane ne ya ja? Ukraine ita ta ja da ta yi amfani da waɗancan makamai da Amurka ta ziga ta ta aikata. Kaga a nan su sun yadda sun yi amfani da makamai masu dogon zango, amma in Rasha ta yi sai a fara surutu. Har ma wasu daga cikin jami'ai na ƙasashen Turai suna musanta wato wannan hari, suna cewa ƙarya ne, Rasha bata kai wannan hari ba. Ban san dalilin da yasa suka ƙaryata bayan gashi nan kafafen yaɗa labarai da dama suna tabbatar da wannan hari na Rasha akan Ukraine. Suna nan da dama. To amma wasu jami'an Amurka suna ƙaryatawa. Ta yiwa sun ƙaryata ne da nufin siyasa. Ta yiwu sun ƙaryata ne da manufa ta siyasa. Ta yiwa kuma ta ya tabbata daga ɓangaren Rasha cewa ba su harba waɗannan makaman ba, ƙarya ce Ukraine. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, saboda irin wannan tufka-tufka da take cikin wannan yaƙi da irin waɗannan fitintunu da suke ƙara kunno kai da irin waɗannan muggan makamai da ake shigo da su cikin yaƙin, wannan ne yake haifar da tsoro a zukata da fargaba da tambayoyi masu yawa akan ta yiwu yaƙin duniya na uku ya karato, ta yiwu a shigo da makamai masu makaman nukiliya a cikin wannan yaƙi. Wanda kamar yadda na faɗa mana a baya, addu'a ita ce za ta daƙile faruwar irin waɗannan fitintunu. Kada kowannen mai ƙasa a gwiwa wajen yin addu'a akan Allah ya kawo duniya zaman lafiya. Waɗannan yaƙuƙuwa in sun faru ba za su taƙaita akan iya ƙasashen Turai sai sun shafe mu. Aƙalla ma idan kashe-kashe bai zo nan ba ta dalilin yaƙin, to fa za a faɗa muguwar yunwa.
Za a faɗa muguwar yunwar da mu ma yaƙin basasa yana iya ɓarkewa, 'yan fashi da makami su ƙara yawa. Ta iya ta dalilin yaƙin ya ɓarke a samu waɗanda za su riƙa ɗaukar makami, su kawai fashin abinci suke yi. Da inda suka ga abinci ko a ba su ko su kwashe su ƙwace. Da kuɗin ka kana neman abin siya baka samu ba. Daga nan gurin kuma sai annoba da cututtuka irin su kwalara da miyagun cututtuka ta dalilin yawaitar gawawwaki da mace-mace a duniya. Wallahi yaƙi ba alkhairi ba ne, ba abin da ya kamace mu irin mu ta addu'a Allah ba wa duniya zama lafiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.